Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin mu mai suna Harijar Ƙwaila. Please kar a manta da subscribe, like, nagode. Harijar Ƙwaila kashi na 9. Haka kuwa aka yi, suka shiga banki aka buɗe mata account, aka yi komai, ta saka kuɗaɗen, kana suka dawo gida. Hajiya Hafsu ta shige gidanta, ita kuwa Tima ta shige gidansu. Zaune ta tarar da mahaifiyarta cikin ɗan koridon da aka aje 'yan kujeru haka guda uku na roba don zama a sarara, tare da dattijuwar da Hajiya Hafsu ta kawo mata da ke taya ta zaman gidan, suna aikace-aikacen gidan tare. Suka gaisa. Bayan ta gayar da su, maman ta ce, "Fatima, ya aka yi na kun ɗan jima? In jin dai komai alhamdulillah ya tafi yadda ake so." Ta ce, "Sosai kuwa mama, wallahi komai ya yi. Ina ga gobe ma zan fara fita makaranta, sai kuma banki da muka biya ta buɗe min account. Saboda ke ga ɗan tallafin da aka ba mu wani lokaci a makaranta da ajiye kuɗi, gwara ana yi ana sawa a account, kamar hakan zai fi. Ko ya kika ce?" Ta ce, "Tabbas hakan ya yi, kin san dama mahaifinki na son buɗa miki account, to Allah bai ƙaddara ba. Gashi Hajiya Hafsu dai ta cika mishi burin shi. Allah ya biya ta da gidan aljanna." Ta karɓa da amin, kana ta shige ciki, ta yi kwanciyarta kan doguwar kujera. Wayar ta ce ta fara ruri, dubawa ta yi, ganin guy ɗin nan ne da suka haɗu a hotel ne ke kiranta. Ɗagawa ta yi, ta ce, "A'a manyan kaya, ya aka yi ne? Kusan 3 months rabona da kai." Ya ce, "Wallahi bana gari ne, na je Legas, kayan da na yi oda ne suka maƙale, sai yanzu aka kira ni kayan sun samu isowa, shine na je na yi wasu 'yan cike-cike kana na wannan na samu na dawo." Ta ce, "Masha Allah, haka ake so. To yanzu ya aka yi? Ina muka kwana?" Ya ce, "Ai ke zan tambaya, yanzu meye mafita?" Ta ce, "A'a, sai ka faɗa." Ya ce, "Gani ta unguwarku." Ta ce, "Ai mun bar unguwar saboda Allah ya yi wa mahaifina rasuwa. Dama ka san haya muke yi a gidan, to mai gidan ya tayar da mu. Yanzu dai alhamdulillah saboda mun siya sabon gida." Ya ce, "Ok, wace unguwa ce kuka koma?" Ta ce, "Nan baya ne, bakin kusu, bayan unguwar Samara." Ya ce, "Ok, to shikenan. In zo ne ko yaya?" Ta ce, "A'a, kar ka zo." Ya ce, "Saboda me ba zan zo ba? Kin san fa Umma ta sani ina so in zo in mata gaisuwa. Ke ga ba daɗi a ce mahaifinki ya rasu ban zo na yi ta'aziyya ba." Ta ce, "Tabbas kuma haka ne, ka kawo magana. Shikenan, ƙarfe nawa za ka zo?" Ya ce, "Sai ke faɗa, idan yanzu kika ce in duro, ai zan zo." Ta ce, "To shikenan, ka zo bayan sallar magariba." Ya ce, "To Allah ya kai mu." Ta datse kiran. Tashi ta yi ta fito, ta ce, "Umma, me aka girka yau?" Ta ce, "Wallahi kwaɗon zogale muka yi, saboda ba wani yunwa muke ji ba. Ke ga tun da aka sha da safe da wainar ƙwai ya riƙe min ciki, har yanzu bana wani jin yunwa. Sai idan ke ke jin yunwa kya iya shiga kicin." Ta ce, "Wallahi Samir ne zai zo ya yi miki ta'aziyya, ashe baya gari, kayan da ya oda ne a Legas suka maƙale, sai yanzu aka kira sa kayan sun iso. Ya je ya yi duk abin da zai yi ya dawo, shine ya kira ni, gashi ta unguwarmu na sanar da shi mun riga mun bar unguwar, mun dawo sabon gidan da muka siya. Ya ce zai zo ya yi miki ta'aziyya." Umma ta ce, "Kai masha Allah, Samir yaron kirki, yaron akwai hankali da natsuwa. Gaskiya iyayensa sun mori haihuwa. To ya kamata dai ki shiga kicin ki samu ɗan abin da kika dafa masa wanda zai ci idan ya zo." Ta ce, "To shikenan Umma, me kike ganin ya kamata a girka?" Ta ce, "A'a, wannan kuma ai tunaninki ne, duk abin da kika san yana buƙata ai sai ki yi masa." Ta ce, "To shikenan Umma." Tashi ta yi ta shiga kicin ta soma fere doya ta haɗa mai yambol, kana ta yi mai farfesun naman rago. Ta dafa tuwon shinkafa da miyar egusi, ta haɗa mai zoɓo da kunun aya. Ko da aka yi ƙarfe 6 har ta kammala komai, kana ta fito kicin ta kawo wa Umma nasu da ita da dattijuwar da ke taya ta zama, kana ta shige wanka. Ta fito har an tayar da sallar magariba. Ta yi sallah, kana ta shirya cikin wasu riga da siket na atamfa. Ta yi masifar kyau, ta kafa ɗaurin ɗankwali, abin da bata saba ba. Ai kuwa ya yi masifar yi mata kyau. Ta feshe jikinta da turaruka. Sai ga wayarta ta fara ruri. Samir ne, har ya iso. Ya ce, "Ta wane ɓangare ne gidan naku yake?" Ta ce, "Ai farkon layin unguwar, kana ganin wasu gidaje guda biyu masu baƙaƙen gate, to na biyun shine namu." Ya ce, "Ok, to shikenan, bari in ƙaraso, na hango gidan." Ya ja mota ya ƙarasa. Kana ya kira ta. Fitowa ta yi Ta same sa. Bayan sun gaisa ta yi mai jagora ya shiga har cikin gida. Ya je ɗakin Umma ya yi mata gaisuwa, kana suka dawo falon gidan ta kawo mai abinci da abin sha ta zuzzuba mai. Ai kuwa ya saki ciki ya ci sai santi yake zubawa. Ya ce, "Wai Fatima, ke ce kika yi wannan girkin?" Ta ce, "Sosai kuwa." Ya ce, "Gaskiya duk namijin da ya aure ki ya mori mace saboda ke iya girki. Ba za a bar ki a baya ba a fagen girke-girke." Ta ce, "To godiya ni kai. Bari na saka ma filo garin santi kar ka tuntsire ka faɗi." Suka saka dariya. Tashi ya yi bayan ya kammala cin abincin. Ya ce, "To ni zan saboda ban je na duba Hajiyata ba, ba ta da lafiya." Ta ce, "Ayya, idan ka je ka gaida ta. Au duk da dai bata san ni ba." Ya ce, "Amma ai tana jin labarai." Ta ce, "Lallai Samir, iskancin naka har ya kai kana gaya wa umman taka 'yan matan da kake yi." Ya ce, "Yo ai ni ce mata na yi macen da nake son aura." Shiru Tima ta yi bata ƙara mai magana ba. Ya yi ma Umma sallama suka fita ta raka su har motarsa. Ya buɗe bayan but ya shiga fito mata da manya-manyan ledoji. Ya ce, "Ga tsarabar ta nan, ga ta Umma, sai sun yi magana." Godiya ta yi mai sosai ya wuce kana ta ɗauki ledojin ta shiga da su gida ta kai wa Umma. Sai albarka take sa mai tana yaba kirkin yaron ga hankali da natsuwa. Washe gari tun da safe Hajiya Hafsi ta zo ta sa Fatima ta shirya ta ce za su je makaranta saboda akwai abin da ba su ƙarasa ba. Suna fitowa Fatima ta ce, "Hajiya, ya aka kika fito da ni tun da safe? Na san ba wani deal da muka haɗa." Ta ce, "Haka ne, wallahi ta samu ne. Wani Alhaji ne in gaya miki da dala yake biyan duk wata mace da na haɗa shi da ita. To wallahi ke na ce mai ba ma son dala, da euro da pounds zai biya mu da su kuma ya yarda. Ya ce har ɗanyen zinari idan ana buƙata zai biya da shi." Shiru Fatima ta yi kafin ta ce, "Jar uba, ai wallahi da ɗanyen zinari zai biya mu. Ke ga nan za mu buɗe wani kasuwanci." Ta ce, "Kai Tima, kan kina ja, ni ke ga wallahi ban yi wannan tunanin ba." Ta ce, "Yo ai ke ga shi amfanin magana. Mu je ko?" Ta ja motar. Ba su zame ko ina ba sai unguwar Mabera, masallacin Lukuwa, a daidai wani makeken gida ta danna hon, mai gadi ya buɗe suka afka a ciki. Suna shiga Hajiya Hafsi ta tarar da wani Alhaji zaune a falon sai zuƙar sigari yake yi. Fatima ta ce, "Ke ga Hajiya, ni wallahi bana ta'ammali da masu shan sigari saboda bana son warinta. Ki masa magana idan har yana son cin duri to wallahi ya ajiye wannan karin sigarin." Ai kuwa Hajiya Hafsi ta ƙarasa ta sanar da shi. Sai tashi ya yi ya tattara kayan sigarin ya kai su gefe ɗaya ya ajiye, ya feshe falon da turaruka da jikinsa. Kana Tima ta ƙarasa ciki. Hajiya Hafsi ta ce, "To ga ta nan na kawo ma, da euro da pounds da ɗanyen zinari take son ka biya ta, za ta yi ma duk abin da kake so. Sai bayan magrib zan dawo in ɗauke ta." Tima ta ce, "Bayan magrib, ke san ba mu sanar da Umma za mu kai wannan lokaci ba." Ta ce, "Bari zan kira ta, na san yadda zan yi da ita. Zan ce mun je kasuwa ne ki raka ni. Zan ida yin sayayyar kayana da nake saidawa saboda kin san ai ta san ina kasuwanci." Ta ce, "Tabbas haka ne, sai kin dawo." Ta juya ta fita. Ita kuwa Tima ta ƙarasa gaban Alhajin ta rungume sa ta fara shashshafa sa. Ai kuwa da gani yana da saurin sha'awa sai bananarsa ta fara zillo da ke cikin gajeren wando har ta ɓulo gefe. Ai kuwa ta cire mai gajeren wandon da singiletin jikinsa ta fara tsotsarsa daga sama har ƙasa. Ta kama zarma lulunsa ta zura ta a baki. Ta fara yi mai wata mahaukaciyar tsotsa mai rikitar da lissafin bawa. Sai ihu yake yi yana wani banƙarewa yana janye kanta. Ita kuwa ta riga ta kama abar a bakinta ta maƙale sai zillo yake yi. Ai kuwa ɓaɓas ta ji ya cika mata baki da ruwan madara, amma still abar tasa a miƙe sai wani girma da ta ƙara da tsayi. Haka ta zubar da ruwan gefe ɗaya ta ci gaba da murza sa. Sai sarrafa sa take yana wani gurnani, gaba ɗaya ta fitar da shi a hayyacinsa. Ɗauke ta yayi daga kansa, ba su zame ko ina ba sai bedroom ɗinsa. Ya yarfar da ita kan bed tare da cire mata kaya ya fara tsotsar kunnenta zuwa na shanunta yana wani jan su kamar zai tsinka mata kan nono. Ya gangara Har zuwa kan ramin durinta ya zura harshensa yana tsotsa yana goga mata haƙoransa a sama. Ai kuwa ta fara zillo tana danna kansa, ga wasu ruwan ni'ima na ɓulɓulowa. Tsotsar ruwan yake yi da ke ɓulɓulowa, yana wani jan nishi saboda daɗin ruwan yake ji na tsirgar masa har tsakiyar kansa. Sai da ya tabbatar ya kai ta geji kana ya janyo doguwar zarmalulunsa ya zura mata ita ya fara caccaka. Nan suka fara nishin daɗi suna ihu, in banda ƙarar shige da ficen bananarsa da kake ji fat fat, ba abin da ke fita a ɗakin, sai wani maƙalƙale juna suke yi. Sun ɗauki kusan mintuna 30 a haka kafin jikinta ya ɗauki karkarwa ta maƙale sa. Ai kuwa ta shiga feshin ruwan madara, duk da bananarsa na ciki duk girmanta, sai da ruwan ni'imarta na koro ta waje suka fara zuba. Ai kuwa kamar wani mayunwacin zaki ya mayar da bakinsa kan pusynta ya fara tsotsar ruwan yana zuƙa yana zura mata harshe, sai juya kai take yi tana wasu surutai da bata ma san abin da take faɗa ba akan wani mahaukacin daɗi da ta ji yana ratsa ta. Haka kuwa ya birkita ta ta mai doggy style, ya zura bananarsa ya ci gaba da haƙarta, sai kashe arna suke yi suna ihu suna yaba daɗin juna. Sun jima sosai a haka kafin ya saki wani ihu yana maƙale ta yana cika hannuwansa da manya-manyan nonuwanta da suka ƙara girma, yana wani ihu yana "Wash baby, na zo, na zo baby, ga su nan zuwa." Ya ɓulɓule ta da ruwa suka baje kan gado suna mayar da lumfashi. Bayan 'yan mintuna suka tashi suka shiga bathroom suka ɗauraye jikinsu suka fito. Ta ce, "Ni wallahi yunwa ma nake ji." Ya ce, "Akwai komai a kicin, na yi mana oda ne ko girka mana zaki?" Ta ce, "Bari dai na girka oda, yaushe ne za a kawo?" Ta shiga kicin ta dafa musu indomie da ƙwai kana ta fito suka ci da juice suka baje nan kan kujera ya ci gaba da shashafa jikinta. Kwanciya ya yi kan cinyarta ya fitar da nononta ɗaya daga cikin rigar da ta saka ya fara tsotsa yana murza ɗayan, sai ga zarmalulunsa kuwa ta miƙe sai harbin iska take yi. Ta kama ta kuwa ta cafke sai murza kanta take yi da ya fara ɓulɓulo da wasu ruwan ni'ima da daɗi. Ai kuwa ya shiga banƙarewa yana ma nononta wani mahaukacin zuƙa yana murza ɗayan, sai nishi yake yi yana sauke wata ajiyar zuciya kamar wanda ya yi gudu ya gaji. Ai kuwa ta dage sai sarrafa abar tasa take yi. Ai kuwa a haukace ya tashi ya juyar da ita ya miƙar da ita tsaye ya ɗora ƙafarta ɗaya kan kujera ya saita bananarsa, dama daga shi sai gajeren wando, ya zamar da shi ƙasa ya ɓalla ta cikin raminta. Tare suka saki wani ɗan iskan nishi da wani shan yaji ya ci gaba da zurzura mata ita suna nishi. Kashe arna kawai suke yi banda ƙarar bugun cinyarta da ɗuwawunta ba abin da kake ji. Yana tashi yana lafta mata abar suna kashe arna ba adadi. Sun ji daɗin juna sosai sun mori juna sai da suka kawo kusan sau biyu a wannan style kana suka baje kan kujera ya koma mayar da bakinsa kan pusynta ya tsotsa ya tsotsa ya tsotsa yana caccaka mata yatsa har sai da ta kawo kana ya tashi ya mayar da zarmalulunsa ya ci gaba da haƙonta, sai caccakar juna kawai suke yi. Sun yi kusan awa ɗaya kana suka yi wani mahaukacin kawowa suka yi wa juna ɓarin madara sai da baccin gajiya ya ɗauke su nan maƙale da juna. Ba su tashi ba sai da kiran sallar magariba ya tayar da su. Tare suka shiga bathroom suka yi wanka ta gyara jikinta ta yi sallar la'asar da ke kanta da azahar kana ta yi magrib. Tana kammala su aka tayar da isha'i kana ta yi ta fito. Shi kuwa ya shirya har ya fito daga masallacin da ke maƙale a gidansa. Ya shiga wani ɗakin ya ɗauko wata jaka kamar ta goyo ta yaran irin na zuwa makaranta ya sako mata wasu ɗanyen zinare da kuɗaɗen ƙasar waje ya cika mata su tab. Ya ce, "Wannan tukuicin ki ne saboda daɗin ki har ya yi yawa. Ina fatar idan na neme ki za mu sake jamewa." Ta ce, "Sosai kuwa Alhaji, sai dai idan baka neme ni ba." Ya ce, "Gaskiya na ji daɗin ki fiye da tunanina, saboda haka insha Allah gobe zan kira ki mu je ki zaɓi kalar motar da kike so, don bai kamata a ce babbar yarinya da ke kamar haka ba Ba kya da motar hawa. Wani wawan tsalle ta yi ta rungume sa, tana haɗa bakin su wuri guda tana kissing ɗinsa.